Kafirci ko kai fasikanci ko kai wasa da addini, an taɓa yi. Kawai kai zuwa kai ka maimaita. In an yi abin kirki, maimaita akai. In an yi abin tsiya, maimaita akai. So shiriya daga Allah take.
Wa mahabbatuhum.
Da ƙaunarsu, wa zikiru mahasinihim, da ambatan kyawawansu, da kuma nema musu rahama,
wa tarahhum alaihim, wal istighfaru lahum, wal kaffu an zikri masawi,
da nema musu gafara, da kamewa ga barin ambatan munanansu, da abin da ya gudana tsakaninsu.
wa ma shajara
Wannan ma abin da ya gudana tsakanin nasu suna ga ai ilimi ne a zo a fassara. Eh yes, ka fassara sai me? Faɗi abin da ya faru. Abin da ya faru ai kamar da Shekul Islam ya faɗa, ko dai gaskiya ne haka ne, ko ba gaskiya ba ne, ko kuma gaskiyan ne aka masa tawilin ƙarya, ko kuma ƙarya ce aka mata tawilin gaskiya, baya fita daga huɗu. Karanto mu ji wanne ne. In na gaskiya ne to fassara mu ji. In na ƙarya ne kuma ya aka kamar da shi gaskiya? In na gaskiya ne aka kamar da shi ƙarya? In na ƙarya ne me yasa kai masa fassarar gaskiya? In na gaskiya ne me yasa kai masa fassarar ƙarya? Yanzu sai mutum a ruwaito masa hadisi yana taɓa mutuncin sahabbai sai ya yarda da shi ko bai inganta ba. Sai a ruwaito masa wanda yake faɗar darajar sahabbai sai ya yarda da shi ko ya inganta. Wannan shine addinin? Wannan san rai ne. Tunda dai baka nan aka yi abin da aka yi na sahabban nan, dole wani ne ya gaya maka. Wanda ya gaya maka nan ko ya biyo ta kyakkyawa hanya ko ta mummunan hanya. In ya biyo ta kyakkyawa hanya, kai masa kyakkyawa fassara. In ya biyo ta mummunan hanya, kai masa kyakkyawa fassara. Yanzu wani in dai hadisi zai zagi sahabbai ko bai inganta ba, ya yarda. Wani kuma in sahabbai zai faɗi darajar sahabbai ko ya inganta bai yarda ba. To kaga ashe ba maganar ruwaya ba ce. Tunda baka nan aka yi, baka nan aka yi, babanka baya nan aka yi, danginka ba sa nan aka yi, ba a garinku aka yi ba, a ƙasarku aka yi ba, da yarenka ma aka yi ba. Wani ne ya gaya maka. Me yasa ka yarda da na ƙarya baka yarda da na gaskiya ba? Ka gani? Allah ya mana rahama.
Wa i'tiqadu fadlihim wa ma'rifatu sabiqatihim.
To kaga ya ce sai ma an kudura cewa sahabbai suna da falala, kuma a san cewa su ne marigaya, su suka rigaya a musulunci. Allah ya ce wasabiquna awwal.
Ta'ala wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina.
Kaga inda Allah ya ware matsalar. Yace wallazina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo a bayan sahabbai muhajirun da ansar. Me suke cewa? Yaquluna rabbana ghafir lana. Allah mu kai mana gafara. Wal ikhwana sabaquna bil imani, ka ji kan yan uwanmu da suka gabace mu da imani. Wala taj'al fi qulubina gillan. Gillu. Gillu ɗin nan da ake cewa wane yana da gillu, yana da ninkufurci. Ka kulla kiyayya a zuciyarka ka dinga kallon wani da mummunan abu shine gillu. To Allah kaka sa gillu a zukatanmu gawa. Lillazina amanu. Duk wanda ya imani Allah kaka sa mu killace shi.
Wa qala ta'ala Muhammadur Rasulullah Wallazina ma'ahu ashiddaw.
sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai ya ce wallazina ma'ahu. Me ma'anan ma'ahu? Ma'ahu. Ma'ahu akwai makaniya, akwai zamaniya. Man kana ma'ahu zamanan wa makanan. Ra'an nabiyya wa amana bihi wa mata alal islam. Sai Allah ya ce ma'ahu. Wanda suke tare da shi zamanan wa makanan wa aqidatan. Shi yasa ko kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam baka yi imani da shi ba, ba zai amfane ka ba. Amma kuma zaka iya imani da shi baka gan shi ba ya amfane ka. Shi yasa aka ce mallaqiyan nabiyya, wasu ce marra annabiya wa amana bihi, sannan wa mata alal islam. To sai Allah ba siffa biyu ce ashidda alal kufar ruhama'u bainahum. Su in ka ga tsananin su akan kafirai ne, rahamarsu kuma ga muminai. To yanzu wasu tsananin su akan masu imani ne kuma rahamarsu ga kafirai. Su ta tausaya kafirai amma suna jin haushin musulmi. Kaga siffar munafiki kenan. Su ta ba kafirai uzuri amma su ƙi ba ƴan uwansu musulmi uzuri.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه.
La tasubbu ashabi. Asabbu yana ɗaukar ma'ana biyu. Ka ɗauko wata kalma mummuna Ka jingina wa mutum, kama a shari'a tana cikin sabbu. Sannan ka tauye darajar mutum yana cikin sabbu. Ka ƙi faɗa falalarsa yana cikin sabbu. Tanƙis yana cikin sabbu. To Allah ya ce kada ku zagi sahabbaina, kada ku tauye darajar sahabbaina. Fa inna ahadakum, kamar hujja ce, kamar ce me dalili, sai ya ce fa inna ahadakum, ɗayan ku law anfaqa misla uhudin zahaban. Ai waye je maka a nan? Ka je maka, kai ma ka je maka. To kaga dutsen Uhudu? Dutsen Uhudu ya kai kilomita 5 zuwa 6. Tsawonsa kuma wajen mita 120 ne a sama. Banda na cikin ƙasa ba a sani ba sai Allah. To wannan a mai da shi gwal. Ko cikin masallacin nan aka ce a cika shi da gwal. Ai aka cika maka masallacin nan da gwal, to ka zama wataƙila kai ne mai arziki na ɗaya a duniya. Domin gwal ko ƙaƙa ka gutsuro shi sai ka je miliyoyin kuɗi. To aka ce da za a mayar da dutsen Uhudu gaba ɗaya ya zama gwal. Sannan ka zauna da kujera a bakin gwal ɗin nan kai ta raba wa mutane har dutsen Uhudun nan ya ƙare. Ba za ka kamo mudu ɗaya na sahabin annabi ba. La yastawi minkum man anfaqa
من قبل الفتح
min qabli al-fatahi wa qatala. Laika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada.
من الذين أنفقوا
To tsakanin fatahu Makka ma da bayan fatahu Makka Allah ya bambanta, balle zamanin yanzu. Yace duk wanda suka ba da dukiyarsu suka yi kaza kafin fatahu Makka ba za ku kamo su ba, ku da kuka zo a bayan fatahu Makka. Amma kuna da taku daraja, amma Allah ya ci sam. To idan tsakanin sahabban ma Allah ya raba su qabla al-fatahi da ba'da al-fatahi suna da bambanci, to ina mu da muke a ƙarni na 1400. Malam banda Allah ya tsara musulunci ma da yanzu fa ganiya mutum yake. Sai ce ma balaga mudda ahadihim, mudu mudu tafin hannu ko sau nawa? Tafin hannu matsakaici guda nawa yake mudu? Hudu. Tafin hannu matsakaici, tafin hannu ɗaya shine in ka cika yanzu, ka cika hannunka sau huɗu zai cika, zai kai mudu, zai kai kwano. Ka taɓa gwadawa? In ka san wani karatu za a ta faɗa, amma in ka zo ka gwada ka ɗaya ka ciko hannun da toliya ko ba toliya, wato ka cika shi har ya tauliya. Ai gwadawa za ku yi, mutum yanzu ya je gida in yana da ɗan hatsinsa ya ɗauko kwano ya ajiye, ya ciko hannunsa ya zuba sau huɗu ya ga ya cika.
Kwana au
Kwanon awo
mudin nabi.
mudannabi ai guda hudunsa shi da kwano ɗaya ko
Baya cika baya cika babban kamar cika ruwa yake.
baya cika babban kwanon? Mm. Na bogaji?
Ba na bogaji ba, asalin kwano.
Kun san lokacin da aka kaddamar da shari'a an tura malamai su je su gano ina asalin kwano yake na awo wanda musulunci ya faɗa. Ai wannan namun na turawa ne. Sai aka tura malamai suka tafi Saudiya, suka je tsofaffin kasuwannin da ake amfani da asalin kwano na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo shi Najeriya sai ya ƙi daidai da kwanon mu na nan. Duka aka auna kwanukan mu su daidai da shi ba, ya fi su yawa.
An tafi na bogajin kenan.
Eh?
An tafi na bogajin kenan.
Shine na bogajin ai. Sai ya zama kwanukan mu duka ba su daidai da shi ba. Wanda malamai suke faɗa mana a littafi. To da aka kawo shi ana son a gyara harka awo, sai yan awo suka ce wala ba su awo da wannan ba. Wannan yayi girma da yawa.
Mai jira ya shiga.
Ya aka gyara aiki, gyara wahala gare shi. Saboda shi saukar da nassi a ƙasa a yi aiki da shi ba ƙaramin wahala ba ne.
Amma yanzu kasuwa ana da mai da suke amfani da
Su da amfani da na bogajin, amma farashinsa daban kuma.
Shanu na
Shanuna ma suna amfani da na bogajin.
Kuɗinsa daban ne.
Kuɗinsa daban ne dama. In kana sa a yi maka awo da na bogaji, to ka ji ba?
Mai huɗu ne yake cika buhu mai 40.
Kwano 34 yake cika babban buhu, wanda kuma wancan ya kai 40. Kaga na shari'ar ba da shi ake aiki ba. In zai aiki da na shari'ar, To gashi kuma abin da zai bayar. Wancan ba a san wanda ya kawo shi ba, ba a san da me ya auna ba. Tunda mu ai muna awo ne da mudu 4 kwano ɗaya. Ko? Kwano 60 ausiki ɗaya. 60 sau 5 300. Sai a fita zakka.
An dawo da aiki ba ga sai an jan gwada.
Yawwa, in dai da na bogaji ne ba? To mu je.
نعم.
Mina suna tare da ala azwaji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'minina.
ومن السنة الترضي على أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمهات المؤمنين.
Yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama nema wa matan Annabi yarda, a ce radiyallahu anhunna. Ummahatul mu'minina al-mutahharat, su ne iya mu'minai da Allah ta'ala ce wa azwajuhu ummahatuhum. Shi yasa wani da aka ce ya zagi Aisha, sai wani malami ce alhamdulillah, dama Allah ya ce ummahatul mu'minina. Kaga kai ba mu'mini ba ne kenan. Da mu'mini ba zai zagi babarsa ba. An huta kenan.